A ƙasashe da dama, musamman a Najeriya, shugabanni da sauran manyan jami'an gwamnati na amfani da ayarin motoci domin kariya da sauƙin zirga-zirga. Sai dai duk da mahimmancin hakan, yawan gudu da rashin kula da dokokin hanya na jawo manyan haɗura ga jama'a. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoto.
A lokuta da dama ayarin motocin shugabanni kan yi gudun da ya wuce kima tare da tilasta sauran direbobi kaucewa hanya. A wasu lokutan har da duka, haɗi da ƙin bin dokokin hanya. Kazalika gudun wuce kiman kan haddasa motoci su buge juna ko mutane su rasa rayukansu, haɗi da lalacewar dukiya. A zantawar mu da wasu daga cikin mutanen gari, sun bayyana takaicinsu game da hakan.
Za a firgita, wani ma zai iya zuwa ya faɗa wani waje da jin wannan jiniya ma. Zai iya zuwa ya je ya faɗa ko ya karo da wani abu ma. Yawwa, to amma da yake lokaci ne, ka gane ko, Allah ya ara musu, to ba yadda za mu yi sai mu yi addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari.
To hajiya, wannan abubuwa tsari ne irin namu na 'yan Najeriya. Wannan in ba waɗansu ƙasashe ba za a ga irin waɗannan abubuwan ba sai mu in ka zo Najeriya, a Najeriya ma in ka zo irin arewa. Domin ko a harkar tuƙi za ki ga akwai da tuƙin mu da su da bambanci. Domin akwai dokoki wanda in mutum ya taka su da kansa zai san ya taka doka. Amma mu a arewa mukan ganin cewar ka san mutum na san ka, ka san sai ya ɗaga gele zai zo ya nemi ya ture kama da mota. To muna fatan mu a Najeriya Allah ya ba mu iko waɗannan shekara 25 zuwa 30 su fara mulki. Wayannan tsofaffin da suka gaji mu mai da su gefe mu jarraba sabon zubi mu gani.
Ba daidai ba ne, saboda mutum yana ganin shi shugaba ne. Ana yin wani abu, shugaba wani abun yakan sani, wani abun kuma shugaba baya sani. To ya kamata shugaba su dinga bibiyar irin wannan matsaloli da ake gudanarwa domin a ci gaba domin talaka.
Sai dai a yayin tattaunawar mu da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, wato Road Safety reshen jihar Kano, Abdullahi Labaran, ya bayyana cewa doka ce ta bawa shugabannin damar yin irin wannan gudu domin kariya, amma ba don cutar da al'umma ba.
Tafiya da suke ƙa'ida ce, kuma akwai special training da ake ba wannan direbobin na irin wannan tafiyar da ake yi, domin tafiya ce ake yin ta a guje kuma cikin tsari. To amma duk da haka shi ɗan adam ba a rasa kuskure na human error, wato ɗan adam kenan, wataƙila ko da garin wannan ko rashin bin doka ta 'yan ƙasa. Domin a ƙa'idan ana wannan tafiyar, in ka je ne ya kamata ka ba da guri, ka keɓe, ka yi parking har su wuce. Wannan shine ƙa'ida. To za ga wani sa'in wani zai ga bai san irin gudun da suke tafiya ba, zai auna ya ga cewa zai iya tsallaka titi a lokacin. To ana kan samu akasi a wannan haɗarin. Shi yasa muke faɗakar da mutane cewa in sun je wannan jiniya an saka ta, to laifi ne ka ƙi kaucewa ka ba su hanya. Shi kansa wannan laifi ne. Kuma shi sa ba ma son muke ƙara kuma kiran ga sauran jami'an tsaro da suke yawo da mota ƙwaya ɗaya, za ka ga ko an aiki direba ya sa jiniya, za ka ga yana firgita mutane, wanda har ta sa mutane in sun je jiniya ma ta lokacin da ke buƙatar su kauce ɗin wasu ba sa kaucewa.
A ƙarshe ya bayyana cewa ayarin motocin shugabanni na da mahimmanci, amma bai kamata ya zama sanadin asarar rayuka ba. Dole ne gwamnati da jami'an tsaro su tabbatar da cewa ana kiyaye rayuwar jama'a da dokokin hanya. Rayuwar kowa tana da daraja, ba wai iya ta shugabanni kawai ba. Humaira Tijjana Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.